Ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu bashi shawarar cewa duk wanda ya zo ma da shawara, ka tsaya ka saurara. In ka saurara, cikin abin da zai faɗa ma za ka samu abin da za ka tsinta, kuma wanda zai amfane ka kuma zai amfani al'ummarka. To, alhamdulillahi, muna iyakar ƙoƙarinmu kuma muna bashi goyon baya 100%. Ko da shugabanci in Allah ya baka shi sai ka yi haƙuri. Ko da wane lokaci muna kira ne ga cewa ka yi haƙuri. Dukkan abin da ka gani ka ɗauke shi, wannan shine a ƙaddarorin rayuwarka da Allah ya baka. Sannan Allah wanda yake so shi yake ba mulki. Kuma alhamdulillahi muna godiya da Allah, duk abin da muka yi daidai gwargwado muka bashi shawara a kai yakan haushi, kuma za a tafi kuma a ji daɗin wannan al'amari. Ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu bashi shawarar cewa duk wanda ya zo ma da shawara ka tsaya ka saurara. In ka saurara, cikin abin da zai faɗa ma za ka samu abin da za ka tsinta, kuma wanda zai amfane ka kuma zai amfani al'ummarka insha Allah. Babu abin da za mu cewa sai dai mu yi ma Allah godiya. Kuma duk da muka so mu ji rayuwar mu ta ɓaci ganin cewa bai ba mu lokaci ne ba ko wani abu, za mu yi tunanin cewa mu diba irin al'ummar da a bisa ga kai ne, sai dai mu yi ƙoƙari mu bashi uzuri kuma mu tarairaye shi. In ranshi ya ɓaci ya zo gida ya gaya muna, mu yi ƙoƙarin mu saisaita shi, mu nuna mai wannan abu ai ba komi ba ne, ya yi hankuri, wannan shine ake ce ma mulki. To, mata kan babu abin da zan iya ce musu sai alhamdulillahi, kuma ina godiya gare su da irin goyon baya da suka yi ta ba mu a ko da wani lokaci. Kuma har gobe duk na yi magana ina ƙara kira gare su don Allah addu'o'in da suka yi ma mai girma gwamna da mu kanmu mata na iyali ne su ci gaba, domin addu'an nan da suke yi tana tasiri sosai. Kuma ina roƙon Ubangiji Ta'ala shi ƙara ma mai girma gwamnan jihar Kebbi daraja, shi ƙara ɗaukaka shi, shi ƙara ba shi himma da abubuwan da yake son yi, Allah shi ba shi ikon yi ne. Kuma dukkan abin da alheri gare shi Allah ya haɗa shi da shi, kuma wanda ba alheri ba Allah ka nisanta shi da shi. Kuma al'ummar jihar Kebbi babu abin da za mu ce musu sai godiya. Kuma muna ƙara roƙon su su ci gaba da yi mana addu'a. Mun san suna yi gaskiya sosai, amma su ƙara ƙara bisa ga wanda suke yi, don nasarori, nasarar mu nasarar su ce, ci gaban mu kuma ci gaban su ne. Mai girma gwamna mutum ne mai son talakawa da al'umma tai, kuma yana iyaka ƙoƙari na ga ya ga cewa al'ummar jihar Kebbi da ma ƙasa gabaki ɗaya kowa ya li'inta. Ya ba mu ƙwarin gwiwa da goyon baya ta gehen ilimi, gehen lahiya, duk babu inda ya sa wani gazawa. Alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya, kuma ina fata Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.